Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Illar Mata, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. An masu sauraro suna tare da mu, mun kwana inda muka ji Sakina ki dinga mutunta ta, ki yi biyayya. Yace don Allah abin da nake so da ku, ku zauna lafiya, ku daure ku kawar da duk wata adawa ko kishi, ku haɗa ku zauna lafiya, ku sami kwanciyar hankali a cikin gidana. Ni kuma na yi alƙawarin duk inda farin ciki yake zan nemo shi na kawo shi gidana. Na fata na ku bani haɗin kai a zauna lafiya, ban fidda rigima, banda fitina, kuma ban da ke Sakina kin ga ke ce ƙarama, Zainab gaba take da ke, don haka ki bata girman ta, ki dinga mutunta ta, kiyi biyayya gare ta, banda rashin kunya, kuma banda baki izinin mata tsiwa ko rashin kunya ba. Idan kuma kika sake kika karya sharuɗɗan da na gindaya miki, wallahi wallahi sai na ɓata miki, kina ji na da kyau? Sakina ta ɗaga masa kai alamar eh ta ji, ba tare da wani ɓata rai ba. Ita kuwa Zainab abin ya mata daɗi, ko ba komai yanzu Sakina ta san ita ce wacce ke kuma dole ne a bi ta. Yana gama yi wa Sakina sai ya juyo ga to uwar gida, na dawo gare ki. Yayi mata ɗan murmushi sannan kuma ya sha mur. Duk lokacin ɗaya Zainab ya kira sunanta. Ina son ki nutsu ki san abin da kike yi, don wannan karon sam bazan lamunci fitina a gidana ba, zama lafiya kurum nake so. Ina son ki fahimci cewa duk wani ci gaba al'umma ya dogara akan zaman lafiya ne. Kin riga kin yi sami ko son faɗa ba, kuma yanzu da na auri Sakina ita ma bata da iya faɗa ba. Kin ga zama da na yi da ita na tsawon watanni 3 ba mu taɓa faɗa ba, ba ƙara ko wasu taɓa ji kanmu ba. Don haka muddin na baki ki neme ta bala'i kika ƙara ƙwarewa, na yi zalunci. Ina fatan zaki kiyaye muddin kina son zauna da ni to lafiya. Sakina ba fin auren ki ba ɓoye miki ba, don randa kika ɗauki hannunki kika doke ta zan sa ki sake ki. Nafi son in taya miki wani abu ko ki kawo ƙara ta wurina ki gani ban hukunta ta ba. Nan take ta miƙe tsaye, tabɗijan, saboda kana hauka son Sakina shine zaka gaya min haka, wato ma so kake ka fifita ta a kaina. To bari ka ji in gaya maka, bazan yiwu ba. Har yanzu ina nan Zainab ɗina, ba sauyawa na yi ba, kuma wanda ya isa ya kafa min doka in bi. Muddin matarka tayi min iskanci sai ta ci na jaki. Sai dai duk abin da zaka yi kayi, ni yanzu ba tsoron ka nake ji ba, ina ma ka sake ni ai sai na ga dama zan fita. Don haka ba ruwana da wani Sakina, tunda ko na gidan mu ka dawo ni zan yi. Don haka ni na daina tafiya, ina nan daram a gidanka, kuma zan ƙawata kaina ƴanci da kaina domin danna min don fahimta. Na ƙyale ka kaci kashin ka zaka min matarka kaɗai ba, ni haka kawai daga dawowa ta zaka nemi ka ƙasƙantar da ni. To wallahi babu wanda ya isa ya maida ni baya a gidan nan. Ni gaba ɗaya tun daren jiya na lura taka tsantsan kwana nawa muka yi ka kai wa Sakina, shiyasa wajen ƙarfe 2 ka shigo min. To bari ka ji da kunnen ka, in ita Sakina kana son ta to sun asirce ka, to tuni ni kuma zaka so ni min masifar bala'i, kuma muddin sai an yi gidan nan tunda kai ka siya da ka biya rigima babu ranar da ta sai dai in ba a taɓo ni ba. Falo ya tsit ita kaɗai ake bambamu daga Sakina har mai gida ta sauraron ta kurum suke, sun zuba wa sarauta Allah ido. Can dai ya dakatar da ita jin nan Zainab, ni fa na gama zance, har kika aikata abin da nake so sai na kawar nawa tsakanina da ke. Babu abin da ba zai yiwu in zauna ina kace kace da mace ba, tunda na yi faɗa ni sana'ar ki na baki izinin ki tayi a gidan nan, in dai ba duka matata zaki yi ba, kina da ƴancin ki kafa duk abin da kika ga tunda bakin ki ne. Daga nan ya miƙe ya ɗauki makullin mota zai fice, ya ɗan dube ta yana dariya, in ce dai ban yi masifa ma kina da taɓin hankalin ƙwaƙwalwa, don na ga alama sai na kai ki wurin likitan mahaukata. Sakina tayi saurin yi masa a dawo lafiya, sannan ta tafi tafiyar ta ɗaki. A daddafe ya gama kwanaki 2 har Allah Allah yake girki ya dawo gurin Sakina, saboda Zainab ta dira masa da bala'i, ga ɗan karen mita, komai sai ya ce son Sakina. Ranar da ya dawo hannun Sakina ya ji daɗin irin tarbar da ta yi masa, sam ba ta tsaida ta yi fushi da shi, kuma tsoron da take masa ya ɗan ragu har ya fara samun kanta. Wannan karon ya huta sosai a tare da ita, don tunda ya auri yarinyar bai ji jin ta sake sakewa da shi irin haka Haka shi kansa sai da yaji baya son girki ya zagayo kan Zainab, saboda ita Zainab ta zama tamkar zuma, ga zaƙi ga dalla, ko ta jiya da shi kaɗai sai ta dawo, ko ta jiyar da shi daɗi sai ta dawo ta tafka masa rashin mutunci. Ga ta bi da haƙuri ko kaɗan sai kace zawo. Haka dai suka cigaba da haƙuri suna zaman doya da manja. Tuni dai ta dawo hannunsa, an yi bala'i gidan, kai tayi faɗa bata ji ba daɗi. Amma Nura ya hana Sakina ta dinga kula ta, suna maida musanyen lokaci sauraron ta. Su ba yini suke a gidan ba, kullum da safe sai da su shirya su ficewa tare. Idan ya ajiye makaranta ya wuce gurin aikin shi, kuma lokacin ta je ya ɗauko ta. Dama tunda Sakina ta fara karatu kullum haka ake yi. Yanzu kuma da Zainab ta dawo sai ya kasance ita kaɗai suke bari a gida ta da aiki, sai dai ta yini tana hira da ƙawaye a waya, ko kuɗi kati bata ji, saboda da zaran ya ƙare zata yi bala'i, dole ya ɗora mata wani. Don haka kullum cikin cacar siyan kati waya yake saboda gudun masifar matarsa. Shi kansa lokacin da dama sai yaji ya tsinci kansa yana tsoron Zainab, haka nan bai san dalilin da yasa yake gudun zuciya ba. Yanzu dai ita take mulki gidan gaba ɗaya, duk dokar da ta kafa dole su bi don gudun fitina, amma saboda zaƙewa irin ta Zainab kullum da sabuwar rigimar da zata ɓullo. Ita gidan yau ita tace bata yarda a kaza ba, gobe sai tace baza ta fahimci abu kaza ba. Kullum a tsibira da zata tsiro da gidan. Don haka har zaune lafiya wani abun haushi babu ruwan da tattalin miji. Duk ranar girkin ta sai dai ya fito ofis bai karya ba, saboda in ya tsaya jira sai makara. Ganin haka yasa Sakina ta ɗaura wa Anty Zainab girki abin karin kumallo, ko girkin waye ita takan haɗa musu kalaci. Haka ya ƙara wa Sakina daraja a gurinsa. Duk wata rigima da Zainab zata ɓullo musu hankalinsa a kwance yake, ya san Sakina ba za ta biye masa ba. Shi kam yayi alƙawarin duk mugun halin Zainab zai da ita, haka ba zai taɓa biye mata suyi rigima da har mahaifinta zai ji abin ba, saboda tsananin jin nauyin shi yakan yi samu. Amma Zainab bata lura da haka ba. Uncle Nura ya fahimci Sakina tana da kishi, amma da yake ta fi Zainab hankali ba mai ganewa ba, ya gane yarinya ta fi kissa, muddin suka zauna gaba ɗaya sai ta sanya yadda tayi ta turawa Zainab haushi, tun daga irin wasannin da zata yi masa ko kuma ta raɓa jikinta a cinyarsa. Shi duk abubuwan ma bata iya yi mishi a ɗaki. Idan ta ga suna tare da Zainab sai ta tsiri mishi, ko kuma sai su zauna ta zura hannu tana tsinkarar shi. Sannan take Zainab da ta gane zata hau sababi, musamman in ba a girkin Sakina ba ne, kuma yarinyar mugun tsokana ne da Zainab tayi sabo, sai ta kalle ta tayi dariya, ita kuwa ta tsani dariya. Yanzu kaji ta fara faɗa da zage-zage, kuma Sakina ta ƙi tankawa, sai dai tayi ta gambanta ita kaɗai. Saboda wayo bata yarda mijinta yayi wasa da Saboda wayo bata yarda mijin yayi wasa da Anty Zainab a gabanta, da zaran ya fara yanzu zata yi dabarar barin wurin yadda idonta ba zai ga abin da zuciyarta zata so ba. Shi kansa wasu abubuwan da ya san koya mata yake duk koya 'yan uwanshi suna yawan zuwa, ba a yi wata ba bai zo daga gida ba. Idan Halima ta zo ta kwana biyu ta tafi kaga Fati ta zo ko Bilkisu, duk zuwan da za su yi sai Zainab ta jawo an yi rigima da su. Ga ta yi wa Sakina wani abu sai bata rama ba sai su shiga faɗa. Har da Ahmed ma ya zo ranar cewa yayi sai ya tattaka Anty Zainab saboda ta zagi Sakina a gaban shi. Iri-irin waɗannan matsaloli kullum basa yankewa a gidan Nura, har fargaba yake in 'yan uwan suka zo gidan. Wato ita kuwa Zainab gaba ga ta haƙuri sai ga ta tsokana. Rannan su Bilkisu sun tafi, Zainab tayi ta rigima, tace ita daga yau ranar girkin ta bata yarda ya sake ɗauko Sakina daga makaranta ba, wai tana zargin shi da Sakina suna cin amanar ta. Yace shikenan ya yarda direba zai dinga ɗaukar ta kwana biyu tsakanin tace ita gaskiya yana zaluntar ta, ta lura yana ɗaukar mata kwana yana kai wasu kai yake yawan fita tsakar dare ya zauna yayi ta rantsuwa. Ta dawo ta ce yafi son Sakina, duk da kwanan ta yana shigowa gida da wuri. Yace to yayi haƙuri ya daina. Rannan tace Sakina tayi mata tsaki, ya tura har ɗakin ta durƙusa ta bata haƙuri da kusan kullum sai tayi ƙorafin an yi mata wani abu da kanta sai da unguwar da yake tana ƙawayen Abuja, ko tambaya ko ba tambaya ba nan ta ga dama fita unguwa take zuwa, ko bai isa yayi mata magana ba sai ta hau shi da faɗa.
Rannan ya dawo gida ya iske nan bata nan, ya saki Zainab wace iri ce, anya kuwa Zainab mutum ce ko albishiya ce, domin ya ga shi kansa tsoronta yake ji, ta zama masa tamkar shu'uma, in zai shiga gida har fargaba yake. Yana zaune yana ci abinci sai gata ta shigo, ya ɗan sha mur, ke kuma daga ina? Ta dube shi yatsune, daga inda na ga dama. Yana tashi ya ɗauke ta da mari, kin mayar da ni ɗan iska zaki dinga fita ba da izini. Ta ƙi ƙunci, kai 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 ka mare ni. Da mamaki sai ya ga tayi dariya ta girgiza kai. Faɗa kake ji kuma ba za a yi ba domin kayi rashin sa'a, ni yau ai ɗan faɗa ba ne ba sai kai na. Ta matsa kusa da shi ta zauna ta zagaye kayan da ta shigo da su a gabansa, idan ka ga marin kayan nan da na karɓo a gidan ƙawata Hajiya Mairo sai ka siya min. Sakina ya shigo falon tana yi masa dariya gayyata Zainab ga Zainab ta sare ta kamar bata gani ba. Nura ya dubi kyakkyawan matan nasa gaba ɗaya sannan yayi dariya, ina ma yadda kuke ɗin nan babu ma faɗace a cikin ku, da sai in zauna a tsakiyar ku muyi ta raha muna nishaɗi. Kai ta dafa ta ɗura masa kayan, kaga bani kuɗin kayana kawai. Sa hannu yana dubawa, kayan lefe lesuka ne kala huɗu masu tsadar gaske da kuma takalmi. Yace amma kin san ina da ƙanwa, ba ke kaɗai bace, idan don me baki karɓo na mutum biyu ba? Yace wannan kuma kai ka shafe ni ka kurum, ni zaka bani kuɗi mutum ka bani. To na ji zan biya amma sai gobe idan na dawo daga ofis. Sam Sakina bata nuna ɓacin ranta ba, daga tace uncle ka siyo min kifi. Ya ɗan yi murmushi yana duban ta, anya Sakina ban yarda da ke ba, ko dai akwai ajiya ta a wannan shimfiɗar cikin naki, don na ga alama kwaɗayin kifin yayi yawa. Ta harare ta, kwaji da munafuncin kai da kace har yanzu rainon da kake yi. Ya ce ya fice yana dariya. Washe gari Sakina tana dawowa daga makaranta ta tadda Anty Zainab bata nan, abin ya bata mamaki, wai matar da aka mara akan yawo ita ce ta sake ficewa. Tana gama cin abinci ita ma ta shiga maƙwabta wurin ƙawarta Fadila da yake har yanzu bata san mutane da yawa ba. Ta wuri gidan Fadila sai gidan Umma matar abokin mijinta babban gida Babangida. Bata jima da fita ba Uncle Nura ya dawo, ya iske gidan babu kowa, abin ya bashi haushi. Sakina ta dawowa ya rufe ta da faɗa, wai wannan wani irin aikin banza ne, duk kun tashi kun fice ba da izini na ba, wato menene kuke maida ni wai wawa, don wulaƙanci sai ku bar gida ba kowa. Sakina tayi banza da shi ta shiga ɗakin can dai ya ga bata bashi haƙuri ba, ya san fushi tayi, sai ya bi ta har ɗaki. Ke wata dan an yi miki faɗa shine zaki yi wa mutane fushi, wato kin fi son a zuba miki ido kiyi abin da kika ga dama ko? Ta sha mur sosai sannan ta dube, to uncle gani nai duk wata doka a gidan nan kai a kaina kake taka, kai kuwa zan karya dokar ka ya zauna lafiya, amma ni in ni ce sai kayi min faɗa. Ya ɗan matsa kusa da ita ya fara rarrashin, to shikenan kiyi haƙuri na daina yi miki faɗa, amma daga yau bana son yawo, kin san ni tunda bana nan maza ki shirya yanzun nan za mu je muyi siyayya. Sakina tace siyayya wace iri? Yace wasu manyan sarƙoƙi nake son na siya miki. Tayi dariya, wallahi uncle ka kiyaye Anty Zainab ka ta janyo mana jangwangwam ni da ba ruwana in ta kwaɓe. Ke mantar da ita, ina ruwan mu da rigimar ta, rigima ai kowa ya iya, baki ji an ce rigima duniya ma rai ake yi ba, idan baka da rai ba za a yi da kai ba. Amma ai ta siyayya ba kuma ba ana mata siyayya ba, bata lace bare kuma zata gane ba. Bana Zainab tana da wayo, faɗa kurum ta iya, amma ba da wayon wasu abubuwa. Nan da nan Sakina ta shirya kafin su tafi, sai da ya shiga ɗakin Zainab yayi bincike har ya gano ma'ajiyar gwalagwalan, ya ɗauko ya duba duk ya irin sarƙoƙin da take da su, sannan ya ɗauko Sakina a mota kasuwa suka yi zagaya shago, ya dawo an ragaye kuɗi ya shiga zaɓen set set yara da sarƙa, har da sai da Sakina ta riƙe hannunsa. Gaskiya idan ba so kake ka shiga haƙƙin matarka ba. Murmushi ya ce in dai Zainab ce zata fanshe a siyan katin waya. Suka dawo gida Sakina ta murnar siyayyar da aka yi mata. Tun daga ranar ta shiga yin kwalliya da sarƙoƙinta, kusan kullum a kalar da zata canza, tunda Zainab bata kula har ta fara gane manyan sarƙoƙin da Sakina take sawa, abin fa ya ɗaure mata kai. Nan da nan ta turke mai gida za zazzagi bala'i, kai bari ka ji in gaya maka, ni fa ban yarda da ku ba, na lura akwai munafunci cikin lamarin ku, yau kuma zan ga ƙarshen munafunci. Shin ina matarka ta sami waɗannan sarƙoƙi masu tsada? In kuma kai ka zagaye ka siya mata, lallai ka zama algungumi, ka cika cikakken munafiki. Ita ke dakata, kar ki yi wa mutane shirme, ni ma gani na yi da su daga gidansu aka siyo mata.
Tabɗijam, ni zaka yi wa ƙarya? Ai wannan ma zancen banza ne kuma raina min hankali. Iyayena ƙauye ba za su iya siya mata wannan siyayya ba, wasu kuɗi da ke gare su da za a yi mata ƙaryar ban da kyau. Yana dariya, ke tsayar ki ji a nan abun kya ganewa ba nufin iyayenta na ƙauye suka siya mata ba, a'a, iyayenta don yayunta ne masu siyayya. Hafsa tace su waye yayun nata? Yace a yarinya ita ce Sakina yanzu ƙanwata masu kuɗi ce, don duk yayunta sun kuɗin ce komai suka yi mata. Ko kin mance Abdullahi da Ahmad yanzu sun zama attajirai? Duba motar da Abdullahi yake shiga mana, ko kin duba gidan da Ahmad yake yi a Sokoto? Shin kin manta da Halima yanzu su suke da mulki mujalla ce ciyar ma? Ko kin manta da Bilkisu yanzu ƴar kasuwa ce? Zainab tayi shiru ta rasa ganin dabarar ta zana shiga ɗakin sai dariya. Sakina da ke tsakar gida tana sauraron su, ita ma abin ya bata dariya. Oh, ashe daman Anty Zainab sokuwa ce, duk girman ta bata da wayo. Tabɗijan a ranta ji yadda Uncle ya ɗauke ta da baibayi, nan da nan ya ɗora ta da hau, wato dai ita bata wayo sai ta fashe. Gari kuwa da sassafe Asabe sababbin ta ne ya tadda Sakina daga bacci, bata san abin da ya haɗa su ba da girkin Zainab ɗin ne. Tun safe ake rikici da ta Uncle ta dinga tsiya tana zagin shi, ma ya gaji ya biye mata suka yi ta ranar ko karin kumallo babu wanda yayi a gidansu. Ire-iren waɗannan rigingimu inda sabo sun saba, kusan kullum abin da ake faruwa kenan a gidan. Allah ya taimaka masifar da tsiya kawai Zainab take taƙama da shi, amma bata tsubbace-tsubbace wanda uwarta take yi mata ma a haushi take ji, don so samu ne tafi son a barta bala'in ta ya ƙwace mata komai a gidan miji. Haka dai rayuwarta ta cigaba da gudana. A hankali a hankali Uncle Nura ya cigaba da gano wasu canje-canje a tattare da Sakina. Ran nan ya tare ta a ɗaki ya takura wai ta wai lallai sai ta gaya mishi halin da take ciki. Ta kafa kai ita dai babu komai. Yace na lura ba kya cin abinci, ga yawan zazzaɓin dare, kuma wannan yawan kwanciyar da kike ta mecece? Tace yatsuna fuska, kai Uncle, ni fa na gaya maka ba kuma. Yace shikenan kenan, a bar shi ɗin ba komai ɗin, amma duk da haka ya dace muje kiga likita. Ahe, menene ka damu da sai na ga likita? Kiji da na fa ke son gardama, maza shirya mu tafi a yanzu. Ɗan zunguɗe baki yana ta miƙe tana shirin canza kaya. Bayan sun je gidan likita ya gaya sauraron bayanin su, sannan ya mata wasu ƴan gwaje-gwaje. Take ya tabbatar suna musu Sakina tana da ciki kuma ya kai kimanin wata 3. A razane ya jefa mata tambaya, anya doctor kana jin yarinyar nan zata iya haihuwa da kanta? Likita ya ce me zai hana ka kwantar da hankalinka, tunda iya ɗaukar ciki insha Allahu haihuwa ma ba matsala ba, kai dai ka bata kulawa sosai gurin rainon cikin. Nan suka yi sallama da likita suka nufo gidan cikin matsananciyar farin ciki. Zainab ya fara gaya ta ce wannan kuma damuwar ka ce, ku tashi can ku fara ta kai cikin ka gama munafuncin ku ku kaɗai. Saboda murna a ranar Uncle Nura duk sai da yayi wa ƴan uwa waya ya gaya musu zancen Sakina, abin ya yi wa kowa daɗi. Bayan ya kwanaki Sakina ta fara laulayi, yau da lafiya gobe babu, ko makaranta bata iya zuwa. Gaba ɗaya Uncle Nura ya tattara hankalinsa akan yarinyar da yake ciki mai tsara bani ba na son wannan nama ko kaji, kai gaba ɗaya abubuwa da yawa ma bata son ci. Cikin ya miƙe tarafas yanzu ga ta fara amai. Mai gini ya riƙo Zainab akan daina min miya da nama, zai dinga siyo gasasshe ana zubawa a cikin abincin. Kifi fa ya tursasa Zainab tace sam ba zai yiwu ba, ba mai takura mata don ita ba ta iya cin girki lami ba, saboda wani ciki ma ba mai sa ta zauna ta yunwa. Nan fa ya jajirce suka yi ta tafka rigima, ya ce shi kuma babu ƴar iskar da zata sake girki da nama a gidan. Tace haka zalika ni kuma babu wani shegen cikin zai sa a takura rayuwata. Kace ka son dafa duk na haƙura, sannan kace bata son warin ƙwai na daina soya, to dan me zan biye muku akan wannan shegen munafuncin ku? Daga yanzu duk abin da bata so warin ta dinga toshe hancinta, don ban ga dalilin da zai dinga girki a bani abin da nake so. Tun daga wannan lokaci kishin Zainab ya daɗa haukata a haukatar bala'i gidan kwata-kwata an daina zaman lafiya gidan kuma aka siya tace an yi mata gori ciki tayi ta masifa tana zage-zage. Duk irin haƙurin da ya kai Zainab a yanzu ta fara ƙure shi, kusan cika mata ciki. Gashi ya ce ta daure ta karɓi wa Sakina girki tunda dai bata da isasshen lafiya, amma ta ƙi cewa tayi tab wallahi ba shegiyar da zan yi wa wahalar girki ta tafi bayan miji ta kwanta.
To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel masoya, sai kun ji mu.